Alaikum yan uwa musulmai, ga cikakken bayanin abin da ya faru a kotu yau a game da shari'ar da ake ciki na Sheikh Malam Abdul Jabbar. Lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar sun gabatar da ƙorafe-ƙorafe a gaban kotu kamar haka. Na farko, sun ce suna buƙatar a ba su belin Malam Abdul Jabbar saboda waɗanda yake ɗaukan nauyinsu suna cikin wahala a sakamakon halin da ake ciki a halin yanzu. Ƙorafinsu na ɗaya. Sannan kuma na biyu, suka ce suna neman wannan dama ne domin shi wanda ake ƙara ya samu wadataccen lokacin da zai kawo hujjoji don ya kare kansa. Wannan shine abin da lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar suka gabatar. Sai kotun, alƙalin shari'a Sarki Ibrahim ya ce ya ba su lauyoyin gwamnati me za su ce? Sai su ma suka mai da martani da cewa jin wanda ake ƙara yana da waɗanda yake ɗaukan nauyinsu, su kuma suna shan wahala, baya daga cikin sharuɗa da ake iya ba da belin mutum a kai. Sannan kuma da su waɗanda suke lauyoyin yanzu da kuma lauyoyin da suke a baya, babu wanda aka hana shi ya je tambayi Malam Abdul Jabbar ko ya samu wani information, wani ƙarin bayani daga gurin shi, don shi lauyan shi ne, ya samu gamsasshen bayani. Babu wanda aka hana daga waɗanda suka janye har zuwa yanzu. Sa'an nan kuma ya ɗora da cewa abin da lauya fa zai yi shine ya ringa janyo sashi da nassi na cikin kundin tsarin mulki, ba ya ringa yin bayani da baki ba. Wannan shine abin da lauyoyin gwamnatin suka ce. A cikin haka sai shi alƙalin ya ɗora da cewa to ga bayanan shi. Shine shi alƙalin ya ce, me ku za ku ce a game da kushiya ga agajin da kuka nema? Abin da lauyoyin nan suka faɗa shine, sai su suka ce su dai sun riga sun gabatar da bayanansu ga kotu, kuma suna neman kotu ta duba musu wannan bayanai da suka yi. Sai shi alƙalin yake cewa, Sarki Ibrahim yake cewa, dan shi ne alƙalin, ya ce to a cikin tsare-tsaren kundin mulki babu inda aka ce in wanda ake ƙara iyalan shi suna cikin wahala a sake shi ko a bada belin shi, babu wannan tsari. Kuma su duba a cikin tsarin kundin mulki na a daidai a ca a ca ja na a kun ƙaramin sashi na ɗaya, babu wannan, kuma a nan ne aka yi bayanai na ba da beli. Sannan kuma ya ce shi ba zai samu daman ba da belin Malam Abdul Jabbar ba sakamakon jama'ar gari waɗansu da dama suna daga cikin ƙiyayyarsa. Sakin shi ko ba da belin shi zai ba da damar masu son cutar da shi su afka masa. Sannan kuma ya ce a ƙarshe zai ba da belin shi idan har hujjoji suka yi ƙaranci da yawa a gabansa. Sannan ya ɗage shari'ar, ya ɗage zaman kotun zuwa ga ranar 14 ga watan Oktoba, watan da za mu shiga kenan, shekara ta 2021. Wannan shine, wasalamullahi alaikum.